Alaikum, ni da ƙanin mijina kashi na 17. Muna haɗa ido ya haɗe rai, kana ya shiga kallon jikina tun daga sama har ƙasa. Wani irin yawu ya haɗiye, baki ya buɗe da niyyar yin magana amma ya kasa. Ni kuwa ganin hakan da ya ne ya sa ni sakin murmushin gefen baki. Kana na shiga takowa na nufi bakin ƙofar fita. Ina zuwa duk da shi na ƙara sakin murmushi haɗe da hura mai iska a ido. Ba shiri Janaral Kabir ya rufe idanu. Har na wuce na bar kicin ɗin idonsa a rufe. Jin shiru babu alamar motsin kowa a kusa da shi ne ya sa shi buɗe idonsa haɗe da kallon kicin ɗin. Ganin ta tafi ne ya sa shi shi ma ya juya ya bar kicin ɗin ya koma ɗakinsa. Carbin da ke hannunsa yake ja ne ya ajiye, haɗe da cire jalabiyan jikinsa ya hau gado ya kwanta. Bacci ya yi niyyar komawa amma ya kasa. Da ya rufe ido fuskarta da ‘yar ƙaramar rigar da ta saka yake gani. Kusan tsawon mintuna 40 ya yi a kwance amma bacci ya ƙi zuwa, sai juye-juye yake kan gado. Ga mararsa da ya ɗaure tun ɗazu da ya ga abubuwan motsa sha'awa a jikin Aisha. Idonsa ya buɗe haɗe da tashi zaune, kana ya dafa kansa haɗe da furta, "Oh my God, wai me yake damun ka ne Kabir? Daga kwana ɗaya da kai da mace a gida ɗaya zaka damu kanka? Please dawo hayyacinka." Ya faɗa da wani irin murya haɗe da miƙewa ya shiga toilet. Wanka ya da ruwan sanyi kana ya fito, don yau ba zai iya wanka da ruwan zafi ba. Yana fitowa ya ɗau waya ya kira Salim. Salim na ɗagawa ya ce, "Kaftin, kana ina ne?" Can ɓangaren Salim ya amsa masa da, "Ina gida sir." "Okay, ka zo don Allah. Lafiya kake nema na da sassafen nan sir?" Salim ya tambayi Janar Kabir haɗe da duba agogon da ke bangon ɗakin nasa, ya ga ƙarfe 8:48, ko 9 ma bata yi ba. "In za ka zo ka zo, in ba za ka zo ba shi kenan kai zamanka." Janar Kabir ya faɗa yana mai kashe waya. Yana gama kashe wayan ya cillar da wayar kan gado ya ɗora hannunsa ɗaya akan sumar kansa da ke a gyare. Ya shiga yamutsa shi a hankali yana yi yana lumshe ido. Lokaci ɗaya kuma ya buɗe su haɗe da jan guntun tsaki. Kana ya ƙarasa gaban mirror ya zauna ya ɗauki mai ya shiga shafawa jikinsa. Bayan ya kammala shafa mai a jikinsa, man gashi ya ɗauka shi ma ya saka. Kana ya ɗauki turaruka ya feffesa a hamata da kuma jikinsa ya miƙe. Gaban wardrobe ɗinsa ya ƙarasa ya buɗe ya zaro ɗaya daga cikin kayan da mama ta ɗinka masa. Da gajeren wando da singlet ya soma shiryawa. Aisha. Ina barin kicin ɗin ɗakina na koma, ina shiga na maida ƙofar na rufe. Kana na ƙarasa ciki na nemi wajen gefen gado na zauna kana na kwashe da dariya. Sai da na yi mai isata kafin na tsagaita na fara magana. Na gano ka Hamma General. Ashe haka kake son abubuwan da ke jikin mata? Ko da yake duk ɗa namiji na son hips da ƙirji. Da ina tunanin me zan yi na mallaki zuciyarka amma na kasa gano komai tunda ban san komai game da kai ba. Abu guda ɗaya da na sani shine baka damu da mata ba. Insha Allahu ba zan saka kayan da za su rufe min jiki ba. Kullum irin waɗannan kayan zan dinga sakawa har sai ka faɗa tarkona sannan zan daina. Na ƙarashe magana ina mai ƙara fashewa da dariya. Bayan na gama dariyata na miƙe na nufi toilet. Ina shiga wanka na yi da brush na kammala na ɗauka towel na fito. Mai da turare na fesa, bayan na kammala na nufi inda akwatuna na suke. Na buɗe ɗaya wanda ƙananun kaya suke ciki na shiga duba kayan. Wani guntun riga fara na gani na ɗauko, sai ƙaramin siket. In na saka ko cinyoyina ba zai rufe ba, shi ma na ɗauko da bandana fari. Mai da akwatin na yi na rufe, na buɗe ‘yar ƙaramar da panties da vest suke a ciki na ɗauka na rufe shi ma. Shiryawa na yi, bayan na kammala na ƙara fesa jikina da turaruka na ɗan shafa foda da lipstick da kwalli. Kallon kaina na yi cikin mirror na saki murmushi kana na juya, na yi hanyar ƙofa na buɗe na fita. Falo na je na samu waje na kwanta kan doguwar kujera. Na ɗora ƙafata duka biyun akan kujera, skirt ɗina ta yi sama, farin pant ɗina duk a waje. Wayana na kunna na shiga buga game a ciki. Baba Baɗɗo. Bayan ya kammala shiryawa ya kwashe wayoyinsa ya zuba su a cikin aljihu kana ya yi bakin ƙofar fita. Hannu ya sa saman ƙofar da niyyar buɗewa sai ya ji wayar tana ringing. Dakatar da buɗe ƙofar yayi ya saka hannu a cikin aljihunsa ya ciro wayar da ke ringing ya duba mai kira. Ganin Salim ne ya sa shi ɗagawa haɗe da ƙarawa a kunne, shiru yayi bai yi magana ba. Can ɓangaren Salim ya saki murmushi kana ya ce, "Sir, ina ƙofar gida." "Ka tafi kawai, zan fita ni kaɗai." Yana kaiwa nan bai tsaya jiran mai Salim zai ce ba ya katse kira. Kana ya mai da wayan cikin aljihu ya buɗe ƙofar ya fita. Yana fita falon ya ji ƙarar buga game. Kallon wajen yayi ya ji ƙarar yayi. Idonsa ya sauka akan cinyoyin Aisha da pant ɗinta ta leƙo waje. Runtse idonsa ya haɗu da cize leɓɓansa na ƙasa kana ya furta "Ya Allah" da ɗan ƙarfi. Kana ya sake buɗe idonsa ya kalli fuskarta da ya ga sai game take yi tana murmushi. Wani irin tsaki ya ja. Na ɗago na kalle sa kana na ce, "Magana kake ne Hamma Kabir?"
Taɓe baki ya haɗe da juyawa ya fita. Da kallo na bi bayansa da shi har ya fita. Bayan fitarsa wani irin dariyar mugunta na fashe da shi haɗe da faɗin, "Kai ba miskili ba, zan cire maka shi." Na faɗa haɗe da komawa ɗakina. Na ɗauko ƙatuwar hijabi na fito na ajiye kusa da ni saboda kar wani ya shigo ya tarar da ni a haka, tunda family house ne. Baba Baɗɗo yana fita bai tsaya ko ina ba sai bakin motarsa. Buɗewa da niyyar hawa sai yaransa suka miƙe suka shiga sara mai haɗe da ƙamewa. Sai da ya ce su sauke sannan suka sauke hannuwansu ƙasa kana suka shiga gaida shi. Amsa ya yi, bayan ya amsa suka yi wajen motocinsu da niyyar shiga su mai rakiya. Ya ɗaga musu hannu da ba shiri suka tsaya. Kallon su ya kana ya ce, "Ba na buƙatar ku, ku yi zaman ku, yanzu zan je na dawo. Amma sa ya kamata ka tafi da koda mutum ɗaya ne saboda tsaro." Wani irin haɗa fuska ya yi lokaci ɗaya canza ya koma ainihin sojansa. Suna ganin haka ba shiri suka koma wajen zamansu suka zauna. Salim ne ya ƙaraso inda yake don tun ɗazu yana waje, jin muryar sani yasa ya shigo cikin gidan. Hannunsa ya cire daga saman murfin motar kana ya kama hannunsa suka yi waje. "Kai kuma ka sake ni." "Ba zan sake ka ba sa," Salim ya faɗa. Da mamaki babu da yake kallon Salim. "Salim, ka san wa kake faɗa haka?" "Eh, na sani, da abokina nake magana ba oga ba. Daga yau na ajiye oga a gefe sai mun koma a barrack ɗin." Cikan ka Janar bai ƙara cewa Salim ba har suka fita suka ƙarasa ƙofar gidan. Bai sakar masa hannunsa ba sai da ya kai shi gaban motarsa sannan ya sakar masa hannu. Haɗe da buɗe masa murfin mota ya shiga. Salim ya maida murfin ya rufe, kana ya zaga shi ma ya shiga mazaunin direba. Ya kunna motar ya ja suka bar ƙofar gidan. Sai da suka hau titi kafin Salim ya juya kalli Janar Kabir ya kwantar da kansa a jikin kujera ya lunshe idanunsa. Kana ya ce, "Ina zan kai ka?" "Gidanku." Ya ba shi amsa ba tare da ya buɗe idonsa ba. Har Salim ya buɗe baki da niyyar yin magana sai kuma ya fasa don ya san yana yin magana zai cewa ya ajiye shi a nan. Wannan dalilin ne yasa ya ja bakinsa ya shiru ya ci gaba da tuƙinsa. Bayan mintuna 12. Bayan sun ƙarasa gidan su Salim, fat ɗin Salim suka wuce. Suna zuwa bai tsaya a falo bai wuce ɗaki. Yana zuwa ya rage rigar jikinsa ya rage daga shi sai singlet ya kwanta. Da yake yana jin bacci shi yasa bai wani daɗe ba kwanciya da bacci ya ɗauke sa. Waje Salim ya samu ya zauna kan ɗaya daga cikin kujerun ɗakin ya zauna ya zuba mai ido ya yi shiru. Muhammad da Bahijja tun da ya tashi da asuba ya dawo daga masallaci bai koma bacci ba. Bayan ya dawo daga masallaci waje ya samu ya zauna kan ɗaya daga cikin kujerun ɗakin nasu. Saɓanin kullum in ya dawo daga masallaci yake komawa bacci. Kafin Bahijja ta koma bacci ta tambaye shi me yasa ba zai koma bacci ba yau. Ya ce ba komai, kawai dai baccin ne ya ishe shi yasa ba zai koma ba. Wannan dalilin ne yasa ta ƙyale shi ta yi kwanciyarta har bacci ya ɗauke ta yana zaune. Bayan komawar Bahijja bacci, miƙewa Muhammad ya ƙarasa gaban windo ya tsaya yana kallon waje. Ya jima ya tsaya a bakin windo don ya kai kusan mintuna 30 a wajen kafin ya koma kujera ya zauna. Yanzu me ko me Aisha take yi? Anya Hamma Janar zai iya ganin Aisha ya ƙyale ta kuwa? Dan na san Aisha sarai yanda take sace zuciyar maza da waɗannan shegun idanuwan nata. Ya ja tsaki, gaskiya hankali na bai kwanta da zaman su a tare ba. Bari na duba ta a WhatsApp mu ga ƙila ta hau. Ya faɗa yana shiga WhatsApp ɗin. Gaskiya Muhammad ka ban dariya, mutum da matarsa ka ce hankalinka bai kwanta da zaman su tare ba. WhatsApp ɗin ya duba sai dai bai ganta a online ba. Tsaki ya kuma ja haɗe da ajiye wayan. Shikenan ta bashi jikinta. Shikenan Aisha, kin karya alƙawarin da muka yi wa junanmu. Muhammad ya sake faɗi. Bai rufe baki bai ji muryar Hamma Janar da na magana. Da sauri ya miƙe ya sake komawa gaban windo ya saka hannu ya yaye labulen ɗakin. Idonsa ne ya sauka akan su Janar Kabir da yake yi wa yaransa magana. Da mamaki yake kallon wajen haɗe da cewa, "To lafiya na ga Hamma Janar zai fita da sassafen nan?" Ina ruwanka Muhammad?" Ya sake faɗi. Yana nan tsaye har Salim ya shigo ya kama hannun Baba Baɗɗo suka fita. Yana nan tsaye bai bar gun ba, bai ga sun dawo ba. A nan dai suka fita. Wannan dalilin ne ya saka shi dawowa ɗakin haɗe da kallon inda Bahijja take kwance, ya ga baccin da take hankali kwance. Agogon hannunsa ya duba ya ga ƙarfe 9:20 na safe, ya tabbatar mama bata tashi ba yanzu. Saboda yawanci sai 10 ko 11 haka take tashi, balantana yau da ta gaji. Yanke shawarar zuwa fat ɗin su Aisha ya yi, don haka ba ɓata lokaci ya fita daga cikin ɗakin nasu. Ya sauka ƙasa, yana sauka fita ya nufi fat ɗin nasu. Yana yi yana kalle-kalle har kar wani ya gan shi. Ya je ya gaya wa mama ko Baba Baɗɗo. Ta fat ɗin Baba Baɗɗo ya bi ya shiga fat ɗin Aisha. Murɗe ƙofa ya yi yana roƙon Allah ya sa ƙofar a buɗe take. Ai kuwa ya yi sa'a yana murɗe ƙofar ya ji ta a buɗe. Shiga ya mai da ƙofar ya rufe kana ya nufi falon. Nan ma yana zuwa ya murɗa ya ji a buɗe.
Ya shiga ya mai da ƙofar ya rufe. Ina nan zaune a falo ban ji ƙarar buɗe ƙofar falo ba sai shigowar mutum ciki. Da sauri na ɗauki hijab da niyyar sakawa na ga Muhammad. Tsaki na ja kana na mai da hijab ɗin na ajiye. Ƙarasa gabana yana washe baki. Waje ya nema ya zauna kusa da ni kana ya so magana. "Baby na, na yi missing ɗinki." Ya faɗa haɗe da saka hannu ya rungume ni a jikinsa haɗe da sauke ajiyar zuciya. "Wai me yasa zaka min haka ne, Muhammad? Yanzu fi sabilillah ka kyauta kenan? Ta yaya zaka kwaso ƙafa ka zo min nan? In wani ya shigo ya tarar da mu fa?" "Haba baby, ki kwantar da hankalinki. Na kulle ƙofar da ki duk wanda zai zo ya tarar ƙofa a rufe. Dole sai ya ƙwanƙwasa." Yayi maganar yana mai saki na. Baki na buɗe da niyyar sake magana ya kama baki na shiga kissing ɗina da sauri da sauri kamar ya samu lollipop. Tun bana taya shi har na zo na fara taya shi, sosai muka yi nisa cikin kissing ɗin juna. Ana haka muka ji ana knocking ƙofar falon. Ba shiri na zara bakina daga cikin bakin Muhammad. Ture shi gefe na miƙe kana na kalle shi rai a ɓace.